Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Assalamu alaikum masu sauraro, Allah ya nufa ga mu ɗauke da ci gaban labarin kuna Mai Sandar Girma kashi na 16. Yanzu za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya, amma idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada dai ku manta masu sauraro, ana yi mana comment, liking da kuma sharing. Wannan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai insha Allah. Sai ku biyo mu. Kara mata ta yi a kunnenta ta yi sallama da murya mai rauni. Fatima ta ce, "Yaya Habi, ya jikin naki? In ce dai kin warke?" Ajiyar numfashi ta ce, "Gangar jikina ta warke amma zuciyata zafi take. Fatima, na fi buƙatar mutuwa akan wannan rayuwar da nake mara albarka. Na rasa farin ciki ta ko'ina." Saurin katse ta tai da cewa, "Ki daina wannan zancen yaya, wata rana sai labari, don Allah ki yi haƙuri. Ki manta da wannan mayaudarin, insha Allahu Allah zai saka miki." Lumshe idonta ta ce, "Don Allah Fatima, ku dawo gida, kada ku yi sha'awar yin rayuwa irin tawa. Babu komai a cikinta sai tozarci da ƙasƙanci. Ki fito a kamo ki, ki ba wa ejen ɗinki namba ta ya kira ni na ba shi kuɗinsa. Ku dawo mu nema wa rayuwarmu makoma, ba na fatan rayuwarku ta lalace kamar tawa. Ni kam na san babu ni babu farin ciki a cikin rayuwata." Jikin Fatima ya sanyi matuƙa suka yi sallama. Adda ta dube ta ta kawar da kai. Ta sani duk ita ce ta jefa rayuwar Habi cikin wannan gararin. Miƙewa ta yi a kasalance ta nufi nata ɗakin tana kukan zuci da na zahiri. Yarinya ta mai biyayya da son faranta mata, yau gata tana kuka saboda wasan da ta yi da rayuwarta. Ta raba ta da gatanta, ta kawo ta, ta haɗa ta da muguwar rayuwar da ta zaɓa wa kanta. Yanzu ta yaya ma za ta tunkari Salahu da maganar wata ‘ya da ke tsakaninsu, balle har ya karɓe ta a matsayin jinsinsa bayan an faɗa masa cewa cikin ya zube? Haka suka yi na ɗaki, kowa zuciyarsa babu daɗi, sai yamma sannan Habi ta ƙarfafa jikinta a ƙoƙarinta na sanya wa kanta dangana da rungumar ƙaddararta. Ta fito tsakar gida ta zauna, Adda na gyaran kuɓewa, ita kuma tana gyara mata ganyen ogu. Saboda rashin wadataccen jinin da Habi ke fama da shi, shi ya sa ta bayar aka siyo shi, za ta yi mata miya da shi. Rayuwar Habi da mahaifiyarta da 'yan uwanta gwanin daɗi cikin kwanaki ukun, gata sosai suke nuna mata, ba su barinta da damuwar komai. Koyaushe cikin sanya ta dariya suke, biye musu take, amma ƙasan zuciyarta ta kasa cire Tahir a cikinta. Kullum mafarkinta shine ko magana aka yi mata wani lokacin shi take ambato. Lamarin da yake damun Adda, ita dai da gaske ba ta son ko wani abu da ya shafi Tahir. So take ya fita cikin ƙaddarar 'yarta. Har cikin ranta daɗi ta ji da ya karɓi 'yarsa. Cikin kwanaki ukun ne Adda ta sa aka ciro mata kuɗin da gwamna Waziri ya ba su. Kuɗi ne ba kaɗan ba, ba tare da kowa ya sani ba, ta sa aka nema mata babban gida na alfarma a cikin birnin Gombe. Ta siya da sunan Habi, ta zuba musu komai na more rayuwa. Sauran ta ɗora jari, sannan ta biya wa Habi kuɗin wata babbar makarantar Islamiyya. Kwana ɗaya suka ƙara sun gama shirin su tsaf, ta ce za su raka ta unguwa. Habi tana ɗaki zaune tana ta gwada wayar Tahir, ta ƙi tafiya. Suka ji sallamar mutane a tsakar gidan. Gaban Habi ne ya faɗi saboda tunaninta Dr. Shatima ne, saboda ya takura musu da ziyara cikin kwanakin nan. Amsawa Idris da Ibrahim suka yi suka fita da sauri, ita ma ta miƙe ta fito. Sanye da hijab ɗinta har ƙasa saboda doka ce Adda ta sanya mata, ta tsaya a bakin ƙofar ɗaki. Shigowa suka yi, ta ɗago kanta a ɗan tsorace saboda jin muryar gwamna Waziri. Ta zuba masa ido, gabanta na faɗuwa. Ita dai kawai gwamna Waziri kama yake mata da wani wanda ta sani. A bayansa wasu mutum biyu ne sai Shatima da ke biye da su. Janye idonta ta daga kan gwamna Waziri ta sauke shi akan wanda yake bin bayansa, shi ma ita yake kallo. Ga mamakinta sai daga kowa ya tsaya amma shi ya nufo ta. Ta yi saurin rintsa idonta, kawai sai jinta ta yi a jikinsa ya rungume ta tsam, ya fashe da kuka yana faɗin, "Ita ce wallahi azim, Habibatullah ‘yata ce, yayar Saudat ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama zan ganta, ashe mafarki na gaskiya ne da yake nuna min zuwan wannan rikitaccen lokacin."
Me yasa yaya, me yasa kuka ɓoye min bayan kun san inda take? Me yasa baka sanar da ni ba sai da aka ɗaura auren Tahir da Saudat? Zamewa ta yi a jikin Alhaji Sahabi ta zube a ƙasa sumammiya. Tahir da ke shigowa ya hankaɗa gwamna Waziri da ke riƙe shi, ya faɗa kanta, ya ɗago ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta. Kawai shi ma sai ya zame a kanta, zuciyarsa na harbawa da sauri. A haka Saudat da Bishira suka shigo suka same su. Saudat ta silale ƙasa cikin kuka mai gunji ta ce, "Ni dama tun ganina na farko da Habiba na san akwai wani abu tsakanina da ita. Wallahi na haƙura da yaya Tahir ko da soyayyarsa za ta kashe ni. Dad dama tun kafin na san da wannan jimurɗar ya sake ni saki uku minti 3 bayan ɗaura aurena da shi." Salati Dad ya saki cikin sarewar zuciya ya ƙarasa gabanta ya riƙo ta. Alhaji Sahabi ya sunkuya, ya janye Tahir daga cikin Habi ya ce, "Hakan ya yi min daɗi, ya burge ni sosai Saudat, ya yi abin da ya dace. Dama ban san da cewa ba shi ya amince da aurenki ba. Tun da farko da ba za a yi sa ba." Adda ce ta shigo daga maƙota da ta shiga sallama ta tarar da gidan cike da mutane, da sauri ta ja baya. Saboda haɗa ido da suka yi da Sahabi ta ce, "Salahu." Da ƙarfi ta yi maganar da kawar da kai tare da ciza leɓensa, ya kinkimi Habi ya fice da ita. Ya sanya ta a mota zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Alhaji Aminu da Gwamna Waziri su ne suka fito da Tahir, sai Kubura da Bashira da suka kamo Saudat da ke ta gursheƙen kukan rabuwa da masoyi. Ta san ko da Tahir bai yanke igiyoyin aurensa da aka ɗaura awa da suka wuce a kanta ba, to bayyanar Habi matsayin yayarta shaƙiƙiya uba ɗaya zai sa ta janye ta sallama mata Tahir domin ta fi ta buƙatarsa. Ta sani Habi ta fi ta son Tahir kuma sun fi dacewa da junansu, kasantuwar jinin da ke gudana a jikinsu ma iri ɗaya ne. Wani babban asibitin da ke cikin garin Gombe suka nufa. Abba gudu yake kamar zai tashi sama, saboda a yanzu ji yake kamar mutuwar Habi mutuwarsa ce. Suna zuwa ya ƙara sunkutarta ya nufi cikin asibitin da ita. Ma'aikatan suna ganinsa suka dinga darewa suna bashi guri, kasancewar asibitin kansa mallakinsa ne. Shiga yayi da ita ɗakin agajin gaggawa ya sa aka kira masa likitoci, shi ma ya cire babbar rigarsa. Suka baje fasaharsu wajen ceto rayuwar gudan jinin nasa da ya daɗe yana mafarkinta, ya daɗe yana ganin surarta a baccinsa. Wannan rana da zai tsaya gabanta yana ƙoƙarin dawo mata da rayuwarta da take ƙoƙarin ƙwacewa ta daɗe tana zuwar masa a baccinsa. Sun fi awa 5 a kanta, komai na jikinta sai da aka cire mata. Ya rage daga ita sai underskirt, hatta bura sai da Abba ya ɓalle mata saboda kokawa suke da numfashinta da yake yin sama suna finciko shi da ƙyar. Zuciyarta kuwa bugunta ya yi ƙasa fiye da mizanin da ruhi zai iya rayuwa da harbawarta. Da ƙyar da taimakon oxygen suka samu bugun zuciyarta ya ringa dawowa a hankali. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 30 ba ya dawo yanda za ta iya rayuwa ƙila wa ƙala da shi. Amma an yi rashin sa'ar shigarta koma da za a iya shekara guda a cikinta, saboda duka jijiyoyin da suke kai saƙon tunani ƙwaƙwalwarta sun tafi hutun wucin gadi. Idan aka matsa musu dawowa za su iya bombing gaba ɗaya. Wannan dalilin ya tashi hankalin kowa da ke cikin asibitin, musamman Saudat da take ta kuka tana tsinewa son zuciyarta da ya kai su wannan matakin. Ƙiri-ƙiri saboda rashin tausayinta da son kanta gashi ta ja wa ‘yar uwarta tilo ɗaya tal a duniya faɗawa halin rai kwakwai mutu kwakwai. Wannan abu zai daɗe yana taɓa zuciyarta. Shi ma ɓangaren Tahir yana cikin tsaka mai wuya, amma shi da ɗan dama-dama a kan Habi. Shi karo na farko ne da ya samu heart attack, akwai yiwuwar tashi ya lafa da sauri. Gireni ba ta samu labarin abin da ke faruwa ba sai dare, ai kuwa a daren ta ce sai an kai ta ta ga jikokinta. Lokacin da ta zo, Bishira tana kuka take faɗa mata halin da Habi take ciki. Ta ringa salati tana matsar hawaye ta ce, "Ni dama tun ganina na farko da yarinyar nan, na san akwai wani ɓoyayyen al'amari game da haɗuwarta da Tahir. Allah shi kaɗai ya san abin da ya ɓoye tsakaninsu. Yanzu gashi gaskiya ta bayyana kuma dole ɗan baƙin ciki ya ji kunya. Wallahi ko da Tahir bai saki wannan ja'irar yarinyar ba, sai ubansa ya sake ta, kuma a daren nan ko Habibu za ta mutu sai ta mutu a matsayin matar Tahir, a wannan daren za a ɗaura." Hakan kuwa ita ce ta faru a wannan daren. Gireni ta gwada ikonta, Hajiya tana can gaho da baki aka ɗaura auren Tahir da Habi.
Wannan abu ya yi wa kowa daɗi, duk daga angon har amaryar ba su san abin da ake ciki ba. Sai 11 na dare Dad ya koma gida, shi da su Kubura da Saudat da take dauriya saboda wani mugun zazzaɓi da ya rufe ta. Suna zuwa gida ta shige ɗakinsu ta ja bargo ta rufe jikinta tana rera kukanta. A zahiri gaskiya ba kukan rashin Tahir take ba, saboda a yanzu tana jin so da ƙaunar Habib fiye da kanta. A haka Anti Zuhura mahaifiyarta ta zo ta same ta a kwance cikin halin jinya, ta ɗago ta ta buɗe idonta da suka kumbura saboda kuka. Tana ganin mahaifiyarta ta faɗa jikinta ta rungume ta, ta sake ƙara wa kukanta sauti ta ce, "Na yi baƙin cikin zamowa ta silar shiga tsakanin ‘'yar uwata da bani da tamkarta a duniya, masoyinta, hakika gaskiya ne. La yu'allimul gaibi illallah, wallahi da a ce na san Habibata ‘yar uwata ce, da ban yi sakacin da soyayyar mijinta ta huda zuciyata ta shiga ba, yanzu gaskiya ta bayyana, ni ce a ƙasa." Tana faɗin haka ta sake faɗawa jikin Anti Zahra ta, shi kenan Tahir ya tabbata ba nawa ba, dama ya sha faɗa min shi na Habibata ne, gara na bar shi tun kafin lokaci ya sanya na bar shi ta ƙarfi, yanzu gashi ta ƙarfi zan bar shi. Anti na ga sabo na ga rashi, ya sake ni saki uku minti 3 da ɗaura aure na da shi. Ya turo min text message a baya na ƙudirce ba zan faɗa wa kowa ba, amma yanzu dole lokaci ya sa na faɗa, har ma an maye masa gurbi na da ‘yar uwata Habibatullah. Jijjiga ta Anti Zahra ta ce, "Ke ni kin cika ni da shirme, wace Habibatullah?" Bishira da ke shigowa ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Uwar wannan yarinyar." Ta nuna Safuna da ke kwance a kafaɗarta tana baccinta. Ta ci gaba da cewa, "Dama ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, rabon gaskiya ta bayyana mu ƙara dangi ne. ‘Yar uwanmu ta dawo gare mu, yasa har hakan ta faru. Ni na tabbata ko da a ce auren nan ya daɗe, to ba za a zauna lafiya ba saboda zuciyarsa tana gurin uwar ‘yarsa." Ta juya ta kalli Mom ta ce, "Ke ma yau laifin harshe na ba zai tsallake ki ba Mom. An daɗe ana yi ina sanya ido. To yau dai gaskiya ta bayyana. Habi da kike ki har kike shirka saboda ki raba ta da ɗanki. Ita ma jininki ce, da ke da Abba Sahabi abokan wasa ne, da babansa da babanki uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu ki je a zuƙe jinin Abba Sahabi daga jikinki, kin ga shi kenan kin huta. Mu dai muna son ‘yar uwanmu. Sannan aure Allah bai yi haɗin naki ba, nasa ya ƙulla. Yaya Tahir ya angwance da amaryarsa Habibatullahi. Ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu, Safuna za ta tashi cikin gatanta, ta zama ‘yar gata haihuwar dangi. Duk wanda ya zagi uwarta kansa ya zaga. Ka zagi ubanta ka gingimo dutsen dala. Dabara ta rage taki Mom. Ni dai shawara na baki, ki yi maza ki je a zuƙe miki ɗigon jinin Dad da na Abba Sahabi a cikin jikinki." Dafa ƙirji Mom ta ce, "Na shiga uku ni Safina, Bishira me kike cewa ne? Wallahi kwanyata ta tafi hutu ba na gane komai." Taɓa baki Bishira ta ɗauki famfas ɗin bebi Safuna ta fice tana cewa, "Kanku dai ake ji, aure Allah ya yi alkawarin Habiba ce matar Yaya Tahir, sai ku haɗiyi zuciya ku mutu ku huta." Binta suka yi da kallo har ta fice, kalma ɗaya ta kasa fitowa daga bakin mu. Ta zube a gurin daɓar tare da ɗora hannunta a ka ta zinduma ihu da ya firgita kowa. Suka sake yowa ɗakin da sauri. Zara idanu take yi tana kallon kowa, ta cafke hannun Kubura ta ce, Me yake faruwa Kubura? Don Allah faɗa mu, me ake shirin yi min ne?" Dariya ta ba wa Kubura ta ce, "Mom, ke ma dai abin haushi kike. To me kuma, alkawarin Allah ne ya cika, Tahir mijin Habibatullah. Kin ki Allah ya so ya ƙulla abinsa, ya bar ki da kunya. Amma Mom, ai kina da wani ɗan, ki haɗa shi da wannan yarinyar mana. Dama ai gadon ari sai fanna." Miƙewa Anti Zahara ta yi tana sharar hawaye ta ce, "Ashe dama wulaƙancin da kuka shirya min da ‘ya'yanki kenan. Yaya Safina kuka matsa sai da muka baro Ingila muka zo Neja. Tur wallahi kin bani kunya, ashe isar taki ta banza ce, baki isa da ɗanki da mijinki ba. Yaya kin bani kunya, na yi nadamar zama ƙanwarki, tunda kin kasa cika tilan ‘yata burinta da ta rayu da shi tun ƙuruciya har kawo girma." Fincikar hannun Saudat ta yi ta ce, "Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci to ya sa a ransa shi ma ba zai yi ba. Zan ɗauki mataki, farin ciki dai Tahir ba zai yi shi ba, kamar yadda ya hana min ‘yata ta warwasa." Rike ta Mom ta yi ta ce, "Kada mu yi haka da ke Zara, ki mu je ɗaki na mu komai a sannu. Faɗan ya canza salo, halan ke baki fahimci ma abin da suke cewa ba. To bari na yi miki bayani, wannan karuwar yarinyar da nake faɗa miki Lele ya mutu a kanta, ta tsaface zuciyarsa. Ba kowa ba ce face ‘yar Hajar matar Alhaji Sahabi.
Ma'ana babbar 'yarsa da muka kashe maƙudan kuɗaɗe don ɓatar da babinta cikin rayuwar zuri'ar Maje Bauchi. Wani mugun tsoro ne ya kama Zara, ta zame ƙasa cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku na, yaya, ai ban fahimci abin da yake faruwa ba. Dama ashe bata mutu ba. Malam ya ce min zai ɓatar da ita a duniya, za ta lalace. Sannan daga baya a yawon barikinta ta ɗauko abin kunya ta jajibo cutar ƙanjamau ta mutu. Ashe duk ƙarya ya yi min." Rufe mata baki ta yi lokacin da Dad yake shigowa. Ya bi su da kallo. Mum ta yi saurin miƙewa ta ce, "Dama yanzu nake shirin kiran ka, Dad, ka ji abin da yaron yan ya yi mana minti 3 da ɗaura aurensa da ‘'yar uwarsa Saudat ya rattaba mata saki uku." Kallon inda Saudat take na ɗaya ya ce, "Haka Allah ya tsara, muna gode wa Allah da abin ya tsaya iya nan, da bai yi hakan ba, da abin ya rikice mana. Ashe yarinyar nan Habibatullah yayar Saudat ce, ubansu ɗaya, kin ga kuwa ai da an yi abin kunya." Duk da kasancewar aure ya halatta tsakanin Saudat da Tahir, tunda a baya ba auren Habibatullahi ba, amma ai ana barin halak ko don kunya, musamman da yake Tahir ba Saudat yake so ba, Habibatullah yake so. Girgiza kai mom ta yi ta ce, "Lalle kam da an yi abin kunya, to Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Yanzu ina suke, an ce kun ɗaura auren ko?" Jinjina kai yayi ya ce, "Gireni ɗinsu ta tursasa aka ɗaura auren, ta ce ko da ɗayansu zai mutu, sai dai su mutu a matsayin ma'aurata." Wani mashi ne ya sake sukar maƙoshin mom, amma sai ta ce, "Hakan ma ya yi, yanzu ina suke?" Cikin jin daɗin yadda momi ta ba su haɗin kai, Gwamna Waziri ya ce, a halin da ake ciki ita Habibatullahi jin cewa Tahir ya zama mijin ƙanwarta ya sa ta ta yanke jiki ta faɗi. Ƙanwar matacciya a fadar likitoci sun ce za ta iya ɗaukar watanni 10 a wannan hali na doguwar suma. Shi kuwa Lele ya samu heart attack, yanzu haka yana samun kulawa daga likitocin asibitin Sahabi da ke Gombe, amma da yiwuwar za a tafi da su Ingila, a can za su fi samun kulawa. Cikin tashin hankali mom ta ce, "Tahir ɗin yanzu kuma mutuwa zai yi? Don Allah Dad, a yi duk abin da ya dace." Miƙewa ya ce, "Insha Allahu za su tashi su yi rayuwa mai tsayi, sai sun haifa mana halattattun jikoki. Ina Safana? Yau ban ganta ba." Taɓa baki ta ce, "Tana gurin iyayenta." Sai yanzu ya tuna da 'ya'yan nasa mata duka matsayin matan wasu suke. Ya ce, "Subhanallahi, me ya hana su tafiya gidajen mazajensu bayan an gama komai?" Ita dai bata ba shi amsa ba, ya juya ya fice. Ya yi niyyar taso su ya kai kowace gidan mijinta, amma sai ya ga har 12 na dare kuma ba su gama bid'arsu ba. Kallon mom Zara ta ce, "Shi kenan burinsu ya cika, na 'yata ya wargatse, haka kike nufi yaya?" Dafa ta ta ce, "Har yanzu akwai ƙuruciya a jikin ki Zara. Idan rawa ta canza dole kiɗa canzawa yake, kuma shirin zaune ya fi na tsaye. A yanzu nuna ƙiyayyarmu ga yarinyar nan baƙin jini zai ja mana, musamman ki. Sakin ranmu zami mu nuna komai ya wuce, in ya so sai mu koma gefe mu sake shiri. Ai wallahi tunda na rantse ba na son ta, ba zan taɓa son ta ba. Su fa maza ba su da wani tunani, saboda haka mu bi su da yadda suke so sai mu ci galaba a kansu." Haka suka ringa tattaunawa har Hajiya Umma yayarsu sai da suka taso suka faɗa mata abin da yake faruwa. Ta yi dariya ta ce, "Kuma ta nan suka ɓullo? Ku bar 'yan iska, za mu iya da su, ba dai a kwance take ba, to kuwa a haka za ta ƙara rayuwarta, sai dai su yi ta asarar kuɗinsu a banza, amma ba za ta tashi ba." Duban ta Zara ta ce, "Amma yaya Umma, sai na ga kamar ya yi tsauri, jinya tana da cin zuciya da jiki. Mu dai mu nemi wata mafitar, wannan ba ta yi ba." Hararar ta mom ta ce, "Ban taɓa yin tsafi ba sai akan shegiyar yarinyar nan, ni fa wallahi yanda nake jin tsanarta da za ta mutu ma da zan fi kowa farin ciki. Yaya Umma, shi kuma wannan gardamammen yaron ya za mu yi da shi?" Shiru tai tana tunani, sannan ta ɗago ta ce, "Kada ki damu da shi, a bar shi ya samu lafiya ya warke ƙalau, ita kuma a ƙara ɗora mata jinya, kuma ki tubure ki ce sai dai a bashi ita ya je ya yi jinyar matarsa. Ta haka ne kawai zai fara nadamar bijire miki, saboda zai so kusanci da iyalinsa babu dama. Zai so shi ma ya ga matarsa a cikin halin lafiya, daga haka zai fara tunanin mafita, zai fara da na sanin aurenta, zai ji tsanarta, zai fara tunanin ƙara aure. To daga nan ne za mu yi amfani da wannan damar mu sanya shi sakinta, sai mu maye masa gurbi da Saudat. Kin ga shi kenan, ciki lafiya baka lafiya. Idan ta warke sai ta ɗauki jaka ta koma bariki. Lokacin komai ya kankama tsakanin shi da Saudat.
Ƙila ma ta haihu, kin ga aure ya haramta tsakaninsu in dai ba mutuwa Saudat ta yi ba. Wani ihu mom ta ce, shi yasa nake son ki, kanki yana ja yaya, Allah ya bar mana ki. Murmushi Zara ta yi, ita dai har yanzu da sauran imani a ranta, amma ya za ta yi, ba ta da wata hanyar ceton ‘yarta sai ta amince da wannan gurguwar shawarar. Miƙewa ta ta matsa ta taɓa jikin Saudat da ta yi baccin wahala, jikinta zam da zazzaɓi. Gyara mata bargo ta ta kwanta a kusa da ita, tana shafa kanta, tana tausayawa tilan ‘yar tata. Ta san zafin rashin masoyi tun akan Abba Sahabi lokacin da ya juye wa aurenta ya je ya auri Hajar. Tana tuna irin azabar da ta ringa ji a hat ɗinta, tana tuna irin wahalar da gangar jikinta ta shiga a lokacin. Hawaye ta share ta ce, ba don wata kusan tafi wata ba, da ba zan bari a cutar da ke ba. Habiba, duk da kasancewa har da sanya hannuna a lalacewarki, amma bayyanarki da abubuwan da suka faru sun sanyaya min jiki lokacin da yaya Safina ta shige min gaba wajen ɓata rayuwarki. Sai ya kasance kuma da gudan jininta kuka lalace. Ita ta tsara wa boka tana so ki yi cikin shege, sai gashi ita za ta goya ‘yar da ta assasa zuwanta duniya. Tabbas akwai matsala gaba, ba mu san me zai faru ba, amma kuma ni yaya zan yi da tawa ‘yar idan na ƙi ba su haɗin kai? To fa, masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.